Daure haba masu kuɗi, ku ba da zakka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu a daidai wannan lokaci da sauraronmu, shiri ne na musamman ke zo muku kai, shiri ne na musamman ke zo muku daga hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina domin ilmantarwa, faɗakarwa da wayar da kan ɗaukakin al'umma dangane da ayyukan wannan hukuma na yau da kullum. Don haka a yau shirin ya samu baƙuncin wasu daga cikin manya-manyan daraktoci na wannan hukuma domin jin yadda suke gudanar da ayyukansu har aikin yake zuwa ga ɗaiɗaikun al'umma, kuma al'umma ke amfana da irin wannan tagomashi na wannan hukuma. Don haka za su gabatar da kansu da kansu. A hannuna na dama akwai
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ismail Muhammad Bello.
Malam Ismail, barka da zuwa. A hannuna na hagu akwai
Mansur Jibril Ibrahim, Director Distributions na hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina.
Na'am, to shirin na yi muku barka da zuwa, marhaban, lale-lale, da fatan masu kallo da saurare za ku kasance da mu a wannan lokaci domin jin abubuwan da shirin ya tanadar muku. Kamar yadda na ambata, shirin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina ta ɗauki nauyin kawo muku shirin, wanda kuma za ku iya kallon mu ta gidan talabijin na Atta'awun TV, gidan talabijin na Katsina, na gidan talabijin na jihar Katsina KTTV. Haka zalika shirin na zo muku a gidan rediyo na jihar Katsina, gidan rediyo na Bijin FM, gidan rediyo na Alfijir FM, gidan rediyo na Legend FM da ke garin Daura, da gidan rediyo na Nagarta FM da ke garin Funtuwa, sai shafin sadarwa na zamani na ita wannan hukuma, wato ta zakka da waƙafi ta jihar Katsina. Don haka za mu fara jin ta bakin Malam Ismail Muhammad domin jin a matsayin shi na darakta mai tattarawa, wato mai amsa, mu ji ire-iren ayyukan da wannan ɓangare da yake shugabanta suke yi daga bakin shi. Darakta, za mu so da ni da masu kallo da masu saurare da sauran al'umma baki ɗaya mu ji ayyukan da ke ƙarƙashin wannan ɓangare naka da kake jagoranta.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kamar yadda ka gabatar, wannan ɓangare na tattara zakka kusan ana iya cewa shine ginshiƙin aikin gidan hukumar zakka.
Na'am.
Saboda ai sai an tattara sannan za a zo ga rarrabawa.
Haka yake.
So alhamdulillah, muna aiki tare da hukumomi ko kuma kwamitoci na zakka wanda aka kafa a gundumomi daban-daban da muke da su a ƙarƙashin masarautar Katsina da Daura.
Na'am.
Wanda ina da tabbaci al'ummar jihar Katsina za su iya tunowa wani lokaci baya mai girma gwamnan jihar Katsina ya kafa waɗannan kwamitocin wanda aka ƙaddamar da su a gidan gwamnati da ke Katsina.
Na'am.
So ba tare da ɓata lokaci ba, bayan an ƙaddamar da su, wayannan kwamitoci suka ci gaba da aiki ba dare ba rana.
Na'am.
To shi wannan sashi na tattaro zakka yana aiki hannu da hannu tare da su.
Na'am.
To kuma kasantuwar ana aiki tare, kaga ana sa ran za a samu cimma manufar da ta kafa ita hukumar.
Gaskiya ne.
Alhamdulillahi, an samu tagomashi ƙwarai da gaske a sakamakon wannan aiki na tattaro zakkan nan da aka yi.
Na'am. Na'am.
Ba kamar abin da ya shafi ɓangaren zakka wanda ta shafi kayan gona.
Na'am.
Don gaskiya wannan ya ƙara ɗaga daraja da martaba ainihin da tagomashi ga ainihin tattara ita zakkai.
Na'am.
So kuma wannan kwamiti dama su ke da nauyi a bisa kafaɗarsu na ainihin yin wannan aiki.
Na'am. Na'am.
Kusan jigon aikin yana wurinsu, iyaka ita hukuma a nan hedikwata Tana sa ido ga ainihin yaya ayyukan nasu ke tafiya, suke gudana. Kamar yadda muka riga muka sani, hakimai a kowane gunduma, hakimi mai girma hakimi shi ke shugabanta wannan kwamitin. Kuma wannan kwamitin akwai ainihin wakilai daga ɓangarori daban-daban. Akwai daga ɓangaren abin nan manoma, akwai daga ɓangaren limamanmu waɗanda muke da su ɓangaren Izala da ɗariƙa. Muna da wakilan 'yan kasuwa, muna da wakilan makiyaya, muna da wakilin majalis, abin nan ƙaramar abin nan majalisa. Shi ma memba ne a cikin kwamitin. To kusan waɗannan kusan mutane ne takwas waɗanda suke cikin wannan kwamiti ɗin. To kuma alhamdulillah, gaskiya zuwa yanzu abin nan ɗin sai dai mu ce alhamdulillah, saboda gaskiya an samu ci gaba ƙwarai da gaske.
To shi wannan tsari na musamman da kuka yi wanda har mai girma gwamna ya ƙaddamar da shi, shin ya tsaya tsakanin masarautu ne da hakimai ko an ƙara faɗaɗa abin har ya zuwa ƙasa wajen su mai unguwa da sauransu?
Na'am, shi tsarin akwai wani abin nan da ban san yadda zan faɗi structure ba da Hausa. Ita hukumar Yauwa, akwai tsari wanda daga sama zuwa ƙasa.
Tsarin kenan.
A can sama akwai ita hukumar zakka kanta, wanda ita ce mai uwa, ita take da yauwa Kan al'amarin.
uwa ba da mama kenan.
Sannan in ka gangaro akwai tsari daga masarautu, wanda masu martaba sarakunan Katsina da Daura su ne shugabannin wannan babban kwamitin na masarauta. So idan kuma ka taho ƙasa akwai kwamiti na yanki, zonal committee kenan. Shi ma akwai shi. Sannan in ka taho ƙasa da shi akwai kuma kwamiti na hakimi. Wanda yanzu na gama bayani game da su abin nan membobin kwamiti din na hakimi din. Wanda shi mai masu girma hakimanmu suke shugabanta wannan. Sannan idan ka gangaro ƙasa kuma akwai na kwamiti na magaddai, wanda su magaddai suke sa ido tattare da wannan. In ka taho gaba kaɗan shi kuma akwai na masu unguwanni. To alhamdulillahi, ba ni mancewa wani zagaye da muka yi, akwai wasu gundumomi abubuwan nasu ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske wurin zagayen da muke yi. Don hatta kai akwai wasu daga cikin hakiman ma da su aka yi zagayen. Wuraren da aka je ana neman a fahimtar da mutane, a wayar musu da kai dangane da wannan aikin, shi yasa kuma aka cimma nasara.
Wato an zagaya lungu-lungu, sako-sako domin faɗakar da al'umma mahimmanci da tasiri da ayyukan na waɗannan kwamitoci kenan.
An yi wannan, ai abin ya faru daga ita kanta hukuma. Ba ni mantawa, kusan in ka kalli aikin da ita hukumar take yi ko kuma ta kai matsayin da ta kai yanzu, duk da cewa ba ta yi shekara 2 ba. An shiga shi, an gama, an sami shekara ɗaya, yanzu ana cikin ta biyu. Ba ni mancewa mai girma ciyaman ɗinmu ya kafa wani kwamiti wanda muka yi zagaye duka kusan gundumomin nan. A ɓangaren masarautar Katsina da Daura, wanda mun je mun sadu da hakiman kuma mun ba su bayanan yadda abubuwan nan ake so ya tafi bisa tsari da ƙa'idoji da yadda ake so su yi aikin. Wannan ya gudana ne bayan an ƙaddamar da su. To sai duk da haka sai shi ciyaman ya ce a ƙara bin su yadda za a ƙara zaburar da su bisa ga aikin da ya kamata su yi. To wannan ma gaskiya ya taimaka ƙwarai da gaske.
Kenan wannan shi zai iya sa a bugi gaba a ce hukumar tana aiki tare da al'umma kenan ka'in da na'in tsakaninta da gundumomi da hakimai da ko'ina, ana gudanar da aiki kai hannu da hannu.
Ƙwarai kuwa, ai ita hukuma in ka kalle ta, ai hukuma ce dama ta jama'a. Kuma aikin jama'a take yi. So kaga dole sai an samu ainihin shugabanni na jama'a an haɗu da su sannan a tafi in ana son a cimma biyan buƙata. To don haka ita hukumar tana aiki hannu da hannu da hakimai da su dagatai da waɗannan wakilan. To aikin da take yi shine yake gangarowa ƙasa har zuwa inda zai kai ga a ga tasirin shi ga su mutanen. Ai kamar misalin kwatankwacin a ce mai production ne. To daga ƙarshe shi wanda yake wannan sana'anta abin, ai ƙarshen wanda zai amfana da abin shine wanda zai saya. To ita wannan hukumar gaskiya tasirin ta haka abin yake tahowa. Mutane sai dai su ga abin. To amma ban san yadda aka yi abin ba, mataki mataki ne. Har sadda ainihin amfanin zai zo gare su.
To bari kafin mu ji irin tagomashin da ita wannan hukuma ta samu ta ɓangaren tattarawa ga al'umma daga ɓangarori daban-daban, bari mu fara jin kaɗan daga cikin ayyukan a ɓangaren masu bayarwa. Wato darakta, za mu so mu je ƙarƙashin ɓangaren da kake jagoranta, wanne irin ayyuka ne kuke gudanarwa a wannan ɓangare naka?
Na'am. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, kamar yadda abokin aiki na, daraktan tattara zakka, ya bayani cewa ita wannan hukuma, hukuma ce wadda alhamdulillah muna tafiya mu ma'aikatanta hannu da hannu. Muna tafiya tare domin ganin cewa an cimma nasarar abin da ake so a cimma wajen gudanar da ita aikin wannan hukuma. Lallai game da abin da ya shafi ɓangaren wato rarraba zakka, bayan an samu abin da aka samu ɓangaren tattarawa, to sannan kuma akwai matakai da ita hukumar take bi wajen ganin cewa an raba wannan zakka ɗin. Kamar yadda muka sani a tsari na shari'a, ita zakka ba a jinkirta ta.
Haka.
Da an same ta ne za a raba. Sai dai tsarin rabawai kuma shi ma nau'o'i ne. Akwai matakai da ake bi na ganin yadda za a raba. Akwai zakka wadda za a raba ta ne ga mutane waɗanda wato suke buƙata ta kusa, wadda kawai da an ba mutum ya je ya kashe ya wannan. Akwai kuma rabawa wadda rabawar za a ɗan jinkirta ta, ma'ana ba jinkirta ta aka yi ba, a wani tsari ne aka yi mata na yadda abin zai daɗe ana amfana da shi. Duk akwai wannan tsarin da ita hukumar take tafiya da shi. Sannan kamar yadda muka sani cewa ta hanyar su waɗannan kwamitoci, shi wannan wato ɓangare na rarrabawa shi ma da su yake alaƙa.
Haka.
Misali kamar gundumomin nan idan sun tattara zakkarsu.
Haka.
Dama kamar yadda muka sani a musulunci, ita zakka idan an tattara ta, inda aka tattara ta nan ake raba ta. Saboda haka idan suka ba mu rahoton cewa sun tattara zakka, su wannan kwamiti da Allah ya zama gunduma ce ta hakimi ko gunduma ta magaji ko har ta mai unguwan ma, wanda su can shi hakimi tunda shi ne shugaba shi zai tsara.
Haka.
Ta iya yiwuwa ya ce duka a haɗu wuri guda, ko kuma ya ce a je gunduma kaza ko kuma wurin magaji kaza ko wurin mai unguwa kaza ƙarƙashin shi wannan gunduma hakimi.
Wannan gunduma inda aka tattara ita wannan zakka.
Inda aka tattara Ita wannan zakka. Su za su je su tattaro, don da daga cikin aikin mu dama mu san su wane ne za a ba. Su za su tattara bayanan mutanen sun da suke wurin, su suka san waɗanda ya cancanta a ba cikin waɗannan nau'o'i guda takwas da Allah madaukakin sarki ya ce a ba zakka.
Kenan duk zakkar da aka tattara aka karɓa daga hannun masu wadata, kenan a nan inda aka karɓe ta aka tattara ta, a nan ake rabar da ita.
A nan ake raba ta.
Ba gidan, ba hukumar zakka ake kama ba a zo a rabar da mutane a garin Katsina.
A'a, a can ake raba ta. Kuma kamar yadda ya faru a ayyukan da suka faru a watannin baya, da aka tattara ɗin sai suka sanar da mu.
Haka.
Domin jajje duk inda za a tattara ɗin mun je gaban mu an yi, an raba mu mutanen da ke wurin. Su kansu ɗin sun yi mamakin ashe wai zakkan nan ba ɗauke ta za a taho da ita Katsina ba. A'a, a nan inda aka tattara ta nan za a raba ta. Saboda haka mutanen da za a ba mu ba mu san su ba.
Kenan mutanen su za su amfana na nan yankin.
Nan yankin.
Haka.
Tunda dama a amsa daga masu wadatar wuri a ba mabukatan wuri. Saboda haka wannan tsari shine hukumar zakka take raba zakka da shi. Ma'ana a ba da shi ga wanda ya cancanta a wannan wurin. Saboda haka shi wannan kwamiti shine wanda zai tattaro mutane. Kuma akwai hikimar da ta sa aka yi amfani da su kwamitin kamar yadda abokin aiki na ya faɗa.
Haka.
Shi wannan kwamiti in ka lura kusan duk ɓangarorin al'umma ya taɓa.
Ya taɓa.
Ya taɓa malamai.
Ƙwarai da gaske.
Ya taɓa 'yan kasuwa. Ya taɓa manoma. Ya taɓa makiyaya. Ya taɓa ma'aikatan gwamnati.
Har matasa dai ba a bari ba.
Ya taɓa 'yan siyasa. Ba wanda ba a taɓa ba a ciki. Saboda haka wannan tsari da aka yi, saboda haka kowa yana da wakilci. Su za su je su bibiyi mutanensu, wane ɗan wurin nan ne yana samun kaza ko yana yin kaza, su je su tattauna da shi, su za su ƙoƙari su gamsar da shi, su fahimtar da shi. Kamar yadda muka sani cewa ita zakka dama abin da yake tsari a shari'a shine ba kai ne za ka raba da kanka ba. Ai inda kai ke raba, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai naɗa sa'i ba wanda zai je yayi aikin wato amso zakka.
Ba zai naɗa sa'i ba. Haka yake.
A'a, zai naɗa sa'i a amsa a yi bayanin ta kuma a raba wa mutanen.
Wato tsari ne na musulunci.
Tsari ne na musulunci.
In kana da zakka ka fidda adadin da ake so a fidda a ba hukuma ta raba da kanta. Ba wani sabon al'amari bane hukumar zakka ta zo da shi.
Ba wani sabon al'amari Bare wannan shi shugaba da ke wuri ka sanar da shi, su sun san tsarin da aka ba su da matakan da za su bi. Su tattara abin su taskace shi su yi bayani komai da komai.
Da kuma waɗanda za a ba za su tattara yawan mutane kaza da kuma adadin me ma za su iya ba su a wannan abin da suka samu. Yasa haka akwai bambance-bambance wurare, wancan sun samu kaza sun ba mutum kaza, wancan an samu kaza an ba mutum kaza. Mu dai mu tabbata cewa an bi tsarin da shari'a ta ce wajen ba da wannan abin da aka samu na zakka.
To masha Allah, darakta, za mu sake dawowa gare ka. Bari mu koma ga daraktan tsare tattara zakka domin mu ji irin tagomashin da aka samu sakamakon kafa waɗannan kwamitoci da aka yi, wanda kwamitoci ne na al'umma wanda suke kuma cikin al'umma kuma tare da al'umma.
To alhamdulillah, kusan tagomashi kan sai godiya ga Allah. Saboda idan ka kalli adadin abin nan lokacin da ita wannan hukumar ta ɗauka, gaskiya a kullum muna ƙara godiya ga Allah bisa ga nasarorin da ya bamu. Muna danganta wannan ga ainihin taimako daga Allah. Don a cikin takaitaccen lokaci a ce ka sami irin wannan nasara, babban abin da ba zai shine ya koma ma Allah da godiya don ya ƙara mai bisa ga falalar da ya mai. Kamar shekarar da ta wuce, sadda aka kafa ita hukumar, ɓangaren abin da ya shafi zakka na kuɗi ba a samu abubuwan da ake buƙata ba. Amma kuma wannan ina gani bai wuce kasantuwar farkon shigowarta ba. Amma yanzu alhamdulillahi abubuwan suna ƙara ci gaba, saboda wancan karan ina ganin abin bai wuce kwatankwacin a ce miliyan 20 da wani abu na kuɗi.
A shekarar ta gabata.
Shekarar ta 2024.
Wanda a shekarar ne dama aka kawo ita wannan Hukumai.
shekara aka kafa ta. Kuma abin birgewa, abin nuna wanda zai zama abin koyi, shi mai girma gwamna wanda ya assasa ita wannan hukumar, shi ya fara da kanshi. Ya ɗauko daga aljihun shi kuɗin zakkar shi ya ba wannan hukuma, ya ce gashi a raba ta. Alhamdulillah aka yi haka ɗin. Dan a lokacin a nan hukumar a nan aka kirawo mutane waɗanda suka cancanta aka raba musu. Banda wasu ƙungiyoyi, banda wasu waɗanda su ma ba su samu zuwa ba sun cancanta, duk an ba su. To a cikin dai wannan shekarar kuma abin da ya shahi zakka na amfanin gona, kar ka manta baya na faɗi ma an zagaya bayan ƙaddamar da su. Da yawa akwai waɗanda daga nan bayan ƙaddamarwa suka ci gaba da aiki.
Masha Allah.
Sannan kuma mai girma ciyaman namu ya ƙara tura mu muka sake zagaye gundumomin nan 62. Kusan ba inda ba mu sa kafa ba sai wasu 'yan kalilan waɗanda ke fama da matsalar tsaro. Amma duk ba inda ba mu sa kafa ba. Muna zuwa ma muka iske wasu sun riga sun yi nisa ma bisa ga tsare-tsarensu. To bayan wannan aka zagaya kamar yadda director distribution ya faɗi wurin rarraban abin da aka samu na amfanin gona. Don kusan wannan kan gaskiya gaskiya alhamdulillahi, duk da wasu sun samu wata fahimta haka ba su fahimci wasu abubuwan ba, amma wannan bai hana suka yi abin da ya dace ba. Don haka tsakaninmu da masu girma abin nan hakimai a jagorancin masu martaba sarakunan Katsina da Daura, gaskiya sai dai addu'a. Don in ka kalli abin da muka samu na kayan amfanin gona da muka kiyasta shi ya tasamma biliyan 4 da dubu 700 da wani abu. Yau da miliyan 700.
Wato kenan in aka haɗa da shekarar ta gabata da wannan shekarar ta yanzu.
A ina nufin tun na kayan amfanin gona na shekarar da ta gabata.
Na'am, na shekarar ta gabata kaɗai.
Ba a ansa ba.
Haka, na'am.
Na shekarar da ta gabata ne wannan. To kuma in muka haɗa ma da kuɗi, to ya kai biliyan 4 da dubu 800 da wani abu. To kaga sai godiya ga Allah a cikin shekara ɗaya da kafa hukuma aka samu wannan nasara.
an samu nasara babba kam.
So kaga sai mu ce alhamdulillah, muna sa ran bana in Allah ya so ya yarda abin da za a cimmawa ya fi haka.
Masha Allah.
Kusan da yawa akwai yankin da muka samu buhu na kayayyakin amfani na gona 52,000 da wani abu.
Masha Allah.
A yanki gunduma guda ɗaya.
Yanki Gunduma guda.
Gunduma ɗaya muka samu wannan. Kuma aka raba ma mabukata a wannan Kamar yadda director distribution ya faɗi, ba mu ɗaukan komi daga wurin.
Kuma na wannan yankin.
Umarni ne ma a ita hukumar cewa ba a yadda mu anso wani abu ba. A wurin inda aka ansa nan aka raba ma
Wato nan da aka amsa talakawan wurin kuma su za su amfana.
Nan take su suka amfana. To kuma wannan abin ba zai sha bamban ba da abin da za a yi a ita wannan shekarar mai kama.
Masha Allah.
To gaskiya sai dai mu ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
To masu kallo da saurare, shiri ne na musamman da hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina ta shirya kuma ta ɗauki nauyin kawo muku a kowane mako a gidajen rediyo da talabijin da suka haɗa da a Ta'awun TV, gidan talabijin na jihar Katsina, a gidan rediyo na jihar Katsina, a Alfijir FM, Bijin FM, Legend FM Daura, da Nagarta FM da ke garin Funtuwa. Haka zalika shirin na zo maku ta kafar sadarwa ta zamani ta hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina, ba don komai ba sai don ilmantar da al'umma da sanar da su ire-iren ayyukan da hukumar ke yi na yau da kullum. Wannan zai tabbatar maku da cewa abin da aka samu shi ke tafiya ga al'umma. Saboda haka kana da dama, kina da dama, ka zo ka bincika, ka nemi duk ƙarin bayanin da kake nema. In har baka samu bayanin da kake nema ba ta ƙarƙashin wannan shiri, kana da damar za ka zo kai tsaye a wannan hukuma ka bincika duk bayanin da kake so ka ji, domin hukuma ce ta kowa da kowa, hukuma ce taka, hukuma ce taki, hukuma ce tawa. Don haka hukuma ce ta tausaya ma al'umma, hukuma ce ta sadar da kyakkyawar zamantakewa tsakanin al'umma da yaɗa kawar da raɗaɗin talauci tsakanin al'umma, domin kuwa tana zuwa ta anso ne ta ba marashi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Darakta mai rarrabawa, wani tsare-tsare kuka bi yadda ta hanyar da kuke bi zakkar da aka tattaro daga wajen masu wadata ta kai ga hannun matalauta? Sannan ba'a da zalika, shin akwai hanyoyin da ake bi a tantance a gane cewa eh lallai wanda za a ba ya cancanci a bashi?
Alhamdulillah, gaskiya akwai hanyoyi da yawa da muke amfani da su wajen ganin cewa wato ita wannan zakka ta isa zuwa ga waɗanda suka cancanta. Kamar yadda na faɗa a baya cewa ita hukuma ita kaɗai ba za ta iya wannan abu ba wanda ya shafi faɗin jihar nan baki ɗaya.
Haka.
Shi ya sanya su waɗancan kwamitoci da su ne muke aiki kafaɗa da kafaɗa. Su ne waɗanda an ba su tsari na cewa waɗanne irin mutane ne ya cancanta su ɗauko. Tun da dama wajen abin da ya shafi tattara mabukata da za su amfana da zakka akwai wani wato abin da ake kula da shi. Ta iya yiwuwa wanda yake mabukaci a nan yanzu a Katsina ba shi bane mabukaci a Dutsin-Ma.
Haka yake.
Kula da yanayi da wuri da ana kula da wannan. To shi ya sanya wanda yake wuri kuma shi ne wanda yake da ikon ya iya tantance wannan. Ana cewa da ɗan gari kan ci gari.
Haka yake.
Saboda haka su waɗannan jagorori na kwamitin zakka da waƙafi gaskiya da su muke aiki kafaɗa da kafaɗa. Idan suka tattara za su gaya mana to ga abin da suka iya samu. Za su sanar da shi director collection cewa ga abin da suka samu, sannan sai su gaya mana to kuma ga ranar da suke sa ran za su raba, ga kuma mutanen da za a ba. Waɗannan mutanen da za a ba su za su bi hanyoyi da shari'a ta ce wane ne wanda ya cancanta a ba, tunda muna da nau'in mutane guda takwas da Allah ya ce a ba.
Haka.
Amma ba sharaɗi ba ne a lokacin sai an ba kowane nau'i. Ana iya ba ma nau'i ɗaya, kila a ce a ba fakirai ko miskinai da makamantansu.
Wato ana iya zaɓen wani nau'i ɗaya daga
ciki. A ba su su kaɗai ba, su ne amiluna alaiha. Ba zai yi masu aikin zakka su tattara zakka ba su ce to ai mun cancanta mu ci zakka kuma su amsa su cinye. Bal wannan shekarar da ta gabata ma ba amshi amiluna alaiha ba kwata-kwata. Ma'ana a ce wannan an hidda na masu aikin zakka ne, ba a yi wannan ba. Saboda ai abin da ake buƙata, shari'a ta ce a basu, amma kuma ai mutane su fahimci cewa mutanen ake so a ba. Saboda haka har yanzu duka da
Wato abin da aka amso a tabbatar cewa yana zuwa inda ya kamata ya je.
Har su kwamitocin da ke can ba wanda aka ba wani abu.
Allahu akbar.
Wannan tsarin shine to in muka tattara wannan bayanai sai mu je, su kuma suna da tsarin cewa to mutane kaza ne suka zaƙulo. Kuma idan ka je za ka ga tabbas wa'annan mutanen sun cancanta a basu zakka.
Masha Allah.
Ina iya tunawa akwai gundumar da muka je. Abin da suka tara kan bai da yawa sosai, amma sun yi ƙoƙari wajen zaƙulo mutanen waɗanda suka cancanta a baiwa. Musamman wurin dama yana fama da matsala ta insecurity. Za ka ga wani kila dama ya samu ya kubuto da kyar, wani yana da an halbe shi a kafa, kila kafa ma ta samu matsala. Mutane dai waɗanda suke cikin hali Su ne suka zaƙulo suka ce to ga su sun cancanta a basu zakka saboda suna da siffa ta waɗanda ya cancanta a baiwa.
Na cikin buƙatai.
To gaskiya wannan tsarin shine muke bi mu, abin da muke tabbatarwa cewa mutum nawa ne. Shi yasa duk inda aka bada To za mu ɗauki data ta mutum nawa aka ba beneficiary. Misali, yanzu a shekarar da ta gabata ɗin nan, ba darakta collection ya yi magana akan zakka ta hatsi da aka samu. To an samu waɗanda suka amfana da wannan zakka ta hatsi, kusan kana iya cewa an samu mutum 79,000, kana iya cewa kusan mutum dubu wato 80 Waɗanda suka amfana da wannan zakka ta hatsi a jihar nan, a cikin wannan gundumomi 44 ko wanda su ne suka samu gabatar da wannan cikin 62 da muke da su.
80 ma. Masha Allah.
So waɗannan mutane daga wurare daban-daban aka zakulo su, wanda mun ga abubuwa na ban mamaki ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
Domin akwai wanda zaka ga ana bashi sai ya fashe da kuka. Akwai mutumin da ya kai shekara 70, amma da aka bashi nau'in hatsin da aka bashi, fashewa da kuka ce shi ba a taɓa bashi tun da yake ba a taɓa bashi zakka ba. Amma ta dalilin wannan hukuma, saboda tsarin da take bi na ganin cewa saƙon ya isa ga mutane, to wannan abin ya sa ya isa gare shi.
Allahu akbar.
Shi ya sanya kila in kai ne zaka ba da zakka da kanka, to wanda ka sani zaka ba, kuma wanda ka ba bara kila shi zaka ba bana, baɗi ma shi zaka ba. To amma ita hukuma tana kula da wannan cewa shin mutum ya cancanta a bashin. Kuma dama daga cikin tsari shine kai mawadaci da ka saba ba mutane da kanka, abinda ake kira in kana so wasu mutane da kake ba a ba su, zaka ba su wannan kwamiti ko ka ba hukuma sunayen cewa waɗannan mutanen ina ba su zakka. To shi kuma kwamiti zai tabbata cewa ya isar da zakkan nan gare su in dai sun cancanta a ba su zakka. To ba ɗaya daga cikin tsarin da ita hukumar take bi don ganin cewa abin ya isa ga mutanen da suka cancanta.
Kenan shi wanda za a amshi zakka a hannun shi yana da ikon ko yana da haƙƙin da zai ambata cikin waɗanda yake ba, ya ce kuma a sanya cikin wannan kwamiti wanda mutanen da aka zaƙulo wanda za a ba na wannan yanki.
Na'am. Kwarai kuwa, ƙwarai, yana da wannan
In dai ya cancanta kuma za a sanya shi.
Kwarai kuwa. Zai ba da mutanen kuma a tabbata cewa saƙon nan ya isa gare su. Sannan hanya ta biyu kuma da muke ƙara tabbatarwa saƙon nan ya isa, in ma misali kila a ce wato daga can suka yi suka ba mu rahoto cewa ga abin da suka yi, ga al'akarar da suka yi, to mukan amfani da wadatar da suka ba mu ma har mu riƙa taɓawa, ma'ana mu kira shi wanda aka ba, saboda mafi yawa za ka ga sukan yi ƙoƙari su kansu kwamitocin har da lambar wayan wanda aka ba.
Mu kira Allahu akbar.
Kira mu tabbatar cewa ni lallai ce ya amshi zakka. So gaskiya akwai hanyoyi da dama da muke amfani da su don ganin cewa mun tabbata cewa wannan sako ya isa zuwa ga waɗanda suka cancanta bakin gwargwadon iko.
Na'am. To bari mu sake koma ga daraktan tattara zakka na wannan hukuma. Mun ji wasu daga cikin abubuwan da suka wakana na musamman shekarar 2004. A ita wannan shekara, wannan abubuwa suka wakana a gurguje duk da lokaci ya fara hararen mu.
To, alhamdulillah.
Sannan in ka ambata sai kuma ka yi kira ga ɗaukakin al'umma domin abin da suka yi bara bana su lunka, baɗi su lunka linkin balinkin.
To, alhamdulillah. Kusan wannan shekarar ɗoriya ne akan abin da aka faro shekarar da ta wuce. To ita kanta cikin wannan shekarar, alhamdulillah, kusan na ambata mana cewa mai girma gwamna shi ya fara gwada kyakkyawan misali ta hanyar ba da zakkar shi a shekarar da ta gabata ta miliyan 10. To bana kuma cikin hukuncin Allah sai ya ninka sau biyu, sai ya ba da miliyan 20.
Masha Allah.
To abin da muke fata, wannan abin kusan wannan shekarar, a cikin wannan shekarar abin da muka hada wanda muka samu wanda aka raba na abin da ya shafi kuɗi ya kai miliyan 65 da wani abu.
Masha Allah.
Na kuɗi.
Na kuɗi.
Na kuɗi abin da ita wannan hukumar ta raba. To kuma kamar yadda darakta mai rarraba zakka ya faɗi, muna fata mutane su kalli abubuwan kuma a kalli yanayin da mutane ke ciki na talauci da buƙata a tallafa musu. Kusan kamar yadda ya ambata, akwai tsari da hukumar ke da shi. Manufar ita hukumar ba wanda aka ba zakka ba yau a bashi, gobe a bashi, jibi shine na shekara mai zuwa. A'a, ya za a yi a gina mutum wanda shi ma zai amfanar da wasu. So muna kira ga masu badawa, tunda ai ba zai yi ba a ba da in ba a kawo ba. Akwai farkon sanda muka fara aiki, mun rarraba takardu da dama ga mutane daban-daban, 'yan kasuwa, masu kuɗi da sauransu, duk mun rarraba. To kiran da muke gare su, kamar yadda darakta ya ambata, kana da damar ka ba da kashi ɗaya ga hukumar nan ta raba ga waɗanda kake so. Saura kuma ka raba abinka.
Wasu kuma kana iya bata kamar yadda shugaban mu ya sha faɗi.
Takaice.
Da yawa su talakawan sun san wanda suke ba. Amma sauran abin nan masu badawan sun san wanda suke ba.
To lokaci da ya fara hararan mu.
Alhamdulillah.
A yi kira na ƙarshe shi kenan.
To kira na ƙarshe, jama'a su daure su hidda haƙƙin Allah don su tsarkake dukiyarsu.
Allah saka alkhairi. Darakta mai tattarowa, mai rabawa ne. To darakta, wani kira za ka yi na ƙarshe kuma a cikin wannan shekara ta shekara 2025, wani abubuwa suka wakana a takaicen takaitawa, sannan sai kai kira ga sauran al'umma kuma da ya zama cewa sun jajirce sun ba da linkin ba linkin, ba wai al'ummar jihar Katsina kaɗai ba, a ƙasa da duniya baki ɗaya. Do kowa ya taho ya kawo mana zakka domin talakawa mu su amfana.
To alhamdulillah, kamar yadda bayani ya gabata, abin da ya shafi ɓangaren raba zakkar kuɗi a wannan shekara, kusan an samu wato waɗanda suka amfana da ita wannan zakka da shi darakta ya faɗa wajen kusan mutum 870. Muna iya cewa ma sun kusa kai 1000.
Masha Allah.
Saboda akwai zakkar da muka ware wani ɓangare, muna da wakili a can Funtuwa zone cikin wato board members na hukuma. Wanda aka ba su wani yanki cewa su tattara mutanen a can su bada Haka nan ma a Daura su ma an yi wannan tsarin.
Allahu akbar.
To duk yana ɗaya daga cikin hanyar da aka bi.
Masha Allah.
Sannan kuma abin da ya shafi zakka ta hatsi, kamar yadda aka faɗa, to muna jiran lokaci in Allah ya yi shi ma za mu ji abin da za a yi mana, kuma muna kyautata zaton su kansu kwamitocin za su yi abin da ya kamata.
Masha Allah.
Saboda haka muna kira ga dukkan al'umma baki ɗaya.
Kira.
Abin da ya shafi wannan hukuma ta zakka da waƙafi shine tana ƙoƙarin ta wayar da kan al'umma su fahimci cewa ga haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗora musu. Dukiya da Allah ya aje, ya aje ta ne dan duk al'umma su amfana, ba dan mawadaci kaɗai Allah ya bada dukiya ba. Saboda haka lokacin da ka fidda haƙƙin Allah ka bada, mutane suka amfana, to Allah zai sa maka albarka a dukiyarka, zai kare ta, zai kuma sa ta ci gaba ƙwarai da gaske. Wannan alkawali ne na Allah Maɗaukakin Sarki. So muna kira ga waɗanda Allah ya hore ma ta ɓangaren noma ne ko dabbobi ne ko ma'adani ko amfanin gona da sauran abubuwan da ake fidda ma zakka, cewa su yi ƙoƙari su ba da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki domin wannan saƙon ya isa ga al'umma. In dai aka riƙe wannan tsari na Allah Maɗaukakin Sarki, muna da tabbacin cewa cikin ɗan lokaci za a nemi irin matsanancin talaucin da mutane suke ciki a rasa, insha Allah.
Sai ban kwana.
Allah ya amfanar da mu. So muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatar al'umma za su ba mu cikakken haɗin kai. Alhamdulillah.
Darakta, sai a mana ban kwana.
Alhamdulillah, muna godiya da wannan dama da aka bamu. Allah ya sa alheri.
Masha Allah, masu kallo, duka-duka abinda masu kallo da saurare, shirin duka-duka abinda zan iya gabatar muku da shi kenan a daidai wannan lokaci. Don haka duk da dai wuri ya lokaci ya riga ya yi halin nashi, ku kasance tare da mu wani lokaci za mu ƙara gayyato wannan daraktoci domin su zo su ƙare mana fashin baƙi dangane da irin ayyukan da suke gudanarwa da kuma nasarori da suke gudana ƙarƙashin wannan hukuma. Ku sani, hukumar zakka da waƙafi hukuma ce ta kowa da kowa, hukuma ce wadda in aka bi tsarin ayyukan abubuwan da take yi, labudda har sai ka nemi ta'addanci ka rasa a wannan ƙasa, domin tsari ne na Allah. In dai za ku sauke wannan haƙoƙi na Allah ya ɗora muku na bayar da zakka inda ya kamata, a lokacin da ya kamata, ga wanda ya kamata, insha Allah za ku samu natsuwa, za ku samu kyakkyawan zamantakewa, za ku zauna lafiya ba tare da wani kace na ci ba. A madadin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Katsina ne da na gabata nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Ku daure haba masu kuɗi ku ba da zakka.